Matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin ɗin wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin ɗin wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin ɗin wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke Faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe-ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin in wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe-ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin in wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe-ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta, inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato Yadda ake nunawa ya harbi Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin in wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku labarai wanda suke nishaɗantar da ku, suke ƙayatantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke wa'azantar da ku, suke nuna muku abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma masana'antar Kannywood wadda take cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani, za mu leƙa wani series ne wanda ake yin sa masana'antar Kannywood, wato Sanda. Sanda series ne wanda yake nishaɗantar da masu kallon sa faɗin duniya. Kuma har ko da yaushe Sanda ana nuna mana yadda ake bin iyaye da kuma yadda kake fuskantar ƙalubale, kuma ka yi haƙuri ka jure kuma ka ci nasara daga ƙarshe. Sai dai a ƙarshe ƙarshen nan a satin nan abin da ya faru a cikin fim ɗin Sanda, yayin da Sanda ya yi ƙoƙarin kaiwa matarsa asibiti domin a yi mata aiki, sai dai shi kuma Polio ya zo ya sace ta inda ya tafi gidan gona da ita da shi da El Yakub. Sai dai kuma matar El Yakub ba ta son yin wannan abin, Hajiya Babba, wato wanda yake kiranta da ita Hajiya Babba, wanda yake matuƙar santa. Polio yayin da ya ɗauki bindiga ya nuna mata kanta, ice mata idan har ta buɗe wannan ƙofa sai ya fasa kanta. Ita kuma Hajiya Babba a yadda aka nuna mana ta buɗe, sai dai kuma fim ɗin a lokacin he suka yanke shi, wato ya ƙare. Idda kuma ya koma asibiti yake tambaya, ta ce mutum ɗaya ne ya zo ya tafi da su har da likita. Sai dai kuma idda aka yi fosta a nan ya harba bindigar, wato yadda ake nunawa ya harba Hajiya Babba. Sai dai za mu ga a cikin hirin in wannan sati hin ya harbe ta ne ko bai harbe ta ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mu ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayi ko ƙorafi, kana ku yi like domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun gode, mun gode.